Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na uku. Kar ku manta da like, comment and gode. Suna tafe, duk wanda suka gani sai sun tsokana. Wani ya ƙyale su, wani ya biyo su a guje, amma baya iya kamo su. Daidai wani lungu suka hango saurayi da budurwa na taɗi. Zara ta ce, "Yauwa, alhamdulillah. Dama waccan Habibar da ke fira prefect ɗin makarantar mu ce. Ga ta muguwa, ta yi ta dukan mu. Ku zo mu je." Yara suka bi ta duk tana gaba. Da yake a garin akwai hasken nefa da kuma na farin wata. Habiba na tsaye gefen saurayin nata na can gefe. Wasu samari ne da ta gama yi wa wulaƙanci, ta ga mai mota ya zo. Ba ta saka hijabi ba sai ɗan gyale da ya tsaya iyakar kafaɗunta. Gefe da su teburin masu shayi ne da masu tsire. An tara majalisa ana chapter. Zara tana isa kusa da Habiba ba ta yi wata wata ba. Ta saka iyakar ƙarfinta ta fincike zanin Habiba. Habiba gashi sam bata saka undi ba. Sai ga ƙafafun Habiba tsaye zalo. Zara kuwa ta ce, "Ƙafa me na ci ban baki ba." Ta kwasa a guje. Yayin da saurayin Habiba ya rufa masa baya. Tsabar kunya Habiba sai ta duƙe inda take. Sauran samarin da ta yankuna kuwa har faɗuwa suke suna birgima saboda dariya. Majalisar masu ti ma dariya suke suna ƙarawa. Ƙarshe Habiba ɗan gyalen da ke kafaɗarta ta yafa a ƙafafunta. Da rarrafe ta shige gida. Su Zara sun yi gudun da ya kai nisan ina. Sannan suka yadda zanin saurayin ya tsinto shi bayan ya duƙa yana ta hakin wahala da faɗin, "Shegun yara. Sai gudu kamar zomaye." Daga tonon wannan faɗan kowa ya ware gida. Kanshi tsaye banda Zara da ke faman raɓe-raɓe. Ta maƙure a lungu. Abba ya dawo daga neman ta har ya gaji. Ya nufo gida ya ci karo da mutum. Da torchlight ya haske mata fuska, ta ɗago fuskarta da alamar tsorata. Don sarai ta san Abba baya da wasa. Da ƙarfi ya kirayi sunanta. "Zara, me kike yi a nan? Daga ina kike?" Kanta tsaye ta ce, "Wasa na je." Abba ya gyaɗa kai, "Da kyau." Kawai ya faɗa ya cikin gida abin shi. Yayin da Zara ta rufa mishi baya. Umma tana tsakar gida hankali a tashe. Abba ya shigo, Zara na bin bayan shi. Umma tana ganin sun dawo ta wuce ɗaki abinta. Ranta a dagule yake. Bai tanka Zaran ba ya kutsa ɗakin da Umma take. Ta haɗa kai da gwiwa, idanunta tab da hawaye. Abba ya dafa kafaɗarta da kiran sunanta. "Amina, ki yi haƙuri. Ki fidda damuwar Zara a cikin ranki. Ki sani kowace rayuwa akwai jarabta. Mu tamu jarabtar kenan. Da haka ki ma daina zancen wai ki ta dukanta. Ki tattara ki ci gaba da addu'a. Amma ni san lamarin Zara ya daina bani mamaki. Ya koma bani tsoro." Umma ta sauke numfashi. "To yaya zan iya cire damuwa, Abban Zara? Damuwa ita ke yin kanta. A ce babu rana ta Ubangiji da za ta fito ta koma ga Allah. Ba a zo an ce da ni Zara ta aikata wani abu ba. Sai ka ce ta fi sauran 'ya'ya ne." Abba ya ce, "Kul da ki yi ma yarinyar nan baki. Mu dai ci gaba da addu'a. Jiya ma liman ya zo har gida yana min kashedi. Wai ta jefe shi kwata. Wai ta jefa shi kwata za shi sallar isha'i." Umma ta zaro ido tana faɗin, "Liman ɗin da kanshi?" Abba ya gyaɗa kai, "Ƙwarai kuwa. Wai suna wasa an rufe idonta. To ya zo ƙetare kwata, ta zata yarinya ce, shine fa ta cakume shi. Shi kuma yana addu'ar zuwa masallaci ba zai yi magana ba. Nana kuwa ta sarƙe ta jefa shi kwata." Umma duk da ɓacin ran da take ciki sai da ta dara da ta tuna yadda liman yake saka malum-malum idan za shi masallaci. Ta girgiza kai. "Allah ya shirya." Abba ya ce, "Amin." Zara kam tuni ta kwanta abinta. Bata tsaya neman abincin dare ba. Don dama ba ma'abociyar cin abinci da yawa ba ce. Bata leƙa ƙwalama. Wannan fa oga ce. Bayan kwana 2, zaune yake a tsakiyar grass carpet ɗin da ya gewaye tsakiyar falon. Gaban shi laptop ce. Yana ƙara nazarin bambancin da ke tsakanin Zaran shi da Little Zara, kamar yadda ya saka mata suna. Gefe guda ƙanwar shi ce Hanan, wacce ba za ta shige tsaran Zara ba. Dr. Rukayya ta tako a hankali daga stairs ɗin cikin dakakken leshinta mai tsadar gaske. Jikinta a koda yaushe yana fitar da asirin ƙamshin turarenta mai tsada. Ai kyakkyawar fuskarta da ba ta tsufa tana manne da glass ɗin da ke kuma ƙayata ta. Ishak da Hanan a tare suka miƙe, dukkan suna sakar musu murmushi. Ta zare wayar da ke kunnenta tana sakar ma kyawawan 'ya'yan nata murmushi. Ta kalli Ishak da faɗin, "Yayanka ne muke maganar yarinyar da kake bani labari. Ya ce kamata ya yi mu shirya mu je mu ganta, ai komai da lissafi. Sannan ya kira wayarka tana a kashe." Ishak ya saki dariya ya ce, "Na kashe ta ne, na saka charge, mom." Ya miƙe da sauri yana faɗin, "Mom, Ki ce kawai in shirya yau sai gidan su Hududu. Ya wani dunƙule hannu da naushin iska. Wallahi Mom sai kin ganta. She's very beautiful and younger. Mom ta ce ko me kake so Ishaq? Ai baka ganin munin shi. Haka kike tun kana yaro. Saɓanin yayanka da yake da aƙida da kuma ra'ayin shi na tsantseni. Ya shafi gefen fuskar shi yana murmushi. Allah Mom tana da kyau. I love Zara very much, Mom. Zaunawa ta yi tana canza channel. Idan ka gama surutun ka ina jiran ka. Haka zaka je kana rawar jiki. Ai yarinyar sai ta raina class ɗinka. Ya murmusa yana tafiya shi ta ƙasaita ya ce haba Mom. Kada ki sa wannan takwalar ta raina ni mana. Ya nuna Hanan wadda ta zuba ma yanan nata idanu. Tana kallon shi. Da sauri ta tashi ta laɓe bayan Mom da faɗin Mom za ki je da ni? Dr. Rukayya ta murmusa ta ce ki bari dai wata rana. Sai ki je. Lokacin kin samu hutun makaranta. Yanzu kam ai za ki takura ne. Ta zata Zara babba ce. Ishaq kam fakaitar ta yi saki dariya da faɗin sai Momsi. Tana zaune tana kallon wani series ya fito cikin haɗaɗɗen yadin shi full text mai yalki ruwan madara. Kanshi ya sha hular zanna bukar baƙa. Ƙafar shi cikin baƙin takalmin da ya matuƙar dacewa da shigar tashi. Handsome and giant. Abin da na raya kenan. Haɗaɗɗen ƙamshin turaren American Crew ya kasa barin jikin shi. Still akwai farin glass a idanun shi. Ita kanta Dr. Rukayya tana alfahari da Ishaq matsayin ɗanta. Very handsome guy. Yana da dukkan qualities da ya kamata mace ta so a tattare da shi. Dogo ne irin tsayin haɗaɗɗun maza ɗin nan. Yana da fasalin ƙarfi da jarumta a tattare da shi. Don ƙwarai mayen exercise ne. Yana ruɗa makwaɗaitan mata da kamfacecen ƙirjin shi da kuma murɗaɗɗen jikin shi. Wankan tarwaɗa ne, wato ya ɗauko kalar Dr. Rukayya ne. Saɓanin yayan shi Aliyu da yake fari tar, ya ɗauko kalar mahaifinsu. Ishaq gogaggen matashi ne wayayye da ya samu shaidar kammala karatun shi na digiri mataki na biyu akan mass communication. Ma'aikaci ne da gidan talabijin ta ƙasa wato NTA. Sosai yake samun saƙonnin 'yan matan da suke mutuwar ƙaunar shi musamman don fara'ar shi da kuma iya zama da mutane don Ishaq ba dai iya kyautatawa ba. Ƙarasowa ya jikinta ya tallafa fuskarta da hannayenta. I'm ready, my mom, ya faɗa da shagwaɓar shi mai masa kyau. Ta ce I see. Ta miƙe tana gyara zaman mayafinta da saka glass ɗinta. Ishaq ya tsira mata idanu. I'm proud of you. Be my mother, mom. Ta shafi fuskar shi ita ma da murmushi. A ranta tana jin zallar farin ciki saboda dawowar walwalar ɗanta da ya rasa tsawon lokaci. Tare suka jera gwanin sha'awa suka shige cikin ɗaya daga cikin motocin gidan. Ta zauna a mazaunin kusa da direba yayin da Ishaq yake driving suka lula gidansu Zara. Umma ta gama gyara ɗan matsakaicin gidansu tana saka turaren wuta. Ta jiyo sallamar Dr. Rukayya. Ta leƙo da fara'arta tana faɗin lale marhaba da baƙin yamma. Dr. Rukayya ta murmusa a ranta tana yaba wayewar Umma. Ruwan randa mai sanyi Umma ta ajiye gaban Dr. Rukayya bayan ta shimfiɗa mata tabarma. Dr. Rukayya ta zauna tana cire gilashin idanunta. Lokaci guda tana kai ruwan da Umma ta ajiye mata a baki. Ta kurɓa kana ta ce da Umma, na san biki san ni ba ko? Umma ta gyaɗa kai, ƙwarai kuwa. Dr. Rukayya ta sake murmusawa ta ce, a taƙaice, sunana Rukayya Anas Kado Malumfashi. Ni haifaffiyar Malumfashi ce. Iyaye da dangin mahaifina 'yan can ne, sai dai dangin mamana ne su ne mutanen Funtuwa. Na yi karatun likita na a nan Najeriya, sai dai na samu sakamakon zama babbar medical doctor ne a Indiya, inda a can ne na ƙarasa karatun nawa. Na yi aure a nan Kaduna da mijina babban ɗan kasuwa ne a nan, Abubakar Gumi. A wancan lokacin, a yanzu yana da manyan kamfanoni a ciki da wajen ƙasar nan. Ina da 'ya'ya uku, maza biyu sai auta ta Hanan. Babban sunan shi Aliyu, yayin da mai binsa shine Ishaq. Daga nan haihuwa ta ɗauke mu. Sai daga baya Allah ya bani Hanan. Aliyu yanzu haka yana ƙasar Turkey yana kula da kamfanin mahaifin shi da ke jigilar riɗi. Dr. Rukayya ta ɗan tsagaita jin ana kwaɗa sallama. Duka ita da Umma suka yi duban su ga hanyar shigowa. Abba ne ya shigo da ledar yalo a hannun shi. Umma ta miƙe da sauri tana mishi sannu da zuwa. Ta mishi ledar da ke hannun shi ta wuce ɗaki da ita. Abba ya duba Hajiya Rukayya kallon rashin sani. Ita kuwa ƙasa ta yi da kai ta ce malam ina wuni, ya hidindimu?
Abba ya amsa da alhamdulillah. Ya wuce ciki bakin shi fal da tambayoyi. Ɗaki ya samu Umma tsaye da alama zaman jiran shi take yi. Ya mata kallon tsaf kafin ya ce, wace hajiya ce na gani a nan tsakar gida? Kuma da wani ɗan saurayi na gani a ƙofar gida da wata kwatsetsiyar mota. Wa suke nema kuma? Umma ta ɗan yi jin kafin ta ce, to malam, ni kam ba zan iya cewa komai ba. Na dai ga ta zo bata ce ga abin da ya kawo ta ba. Amma na ji ta ɗauko tarihin rayuwarta tana bani. Ban san da wacce ta zo ba. Abba ya ce shige mu je. Ai yanzu zamani ya canja. Bana bar ki ke ɗaya ba. Ina Zara ne? Ko bata dawo daga Islamiyyar ba? Umma ta ce kai ma ka san nan da Isha ya yi ma Zara kaɗan ka ganta a nan gidan. Wataƙila sai 8 na dare idan ta gama yawon tsokanar jama'a. Abba ya kwafa ya ce gab nake da kawo ƙarshen iskancin yarinyar nan ai. Umma ta fito a tsakar gidan tana mita. Ai in dai Zara ce ba zan ce ba za ka iya ba. Amma abu ne mai wahalar gaske. Dr. Rukayya ta kafe Umma da idanu. Tana son nazarin maganar da take jiyowa. Tana tashi daga bakin Umma. Gefe baba ya zauna bisa kujerar roba. Yayin da Umma ta zauna akan 'yar tsugunnu. Abba ya sake gyaran murya ya ce da Dr. Rukayya, baiwar Allah lafiya dai? Ba mu san ki ba, mai ɗaki na ta ce kin zo kina ta bata tarihin ki. Ko dai kin yi ɓatan kai ne? Dr. Rukayya murmushi ta saki da cewa, ko ɗaya malam, kamar yadda na bawa matarka labari na haka ne. Ina da yaro Ishaq, wataƙila ka gan shi a nan waje haka ne? Ta yi tambayar game da tsatsare Abba da fararen idanunta masu cike da zallar wayewa. Haka kawai Abba ya ji ta yi mishi kwarjinin idanu, tana da tayin baiwar cikar ido. Ya amsa da cewa ƙwarai kuwa. Ta ce good. Yaro na Ishaq yaro ne na gari. Yana da kyakkyawan hali abin a yaba. Ba wai don yana ɗana ba a'a. Halin Ishaq ya sha bamban da na sauran maza. Dan shi mutum ne da ya san haƙƙin wanda yake tare da shi. Baya girman kai, baya da miskilanci. Ya taso tun yana yaro tare da Zara, ɗiyar ƙanwata ce, wadda Allah ya yi ma rasuwa tun ranar da ta haife ta. Bata ko kalli fuskar ta ba. Zara ta tashi cikin maraicin uwa. Hakan ya saka na ɗauke ta duk da mahaifinta bai so hakan ba. Na raini Zara cikin ƙauna da aminci. Zara ta shaƙu da Ishaq, saboda idan ba ni ko Ishaq ba, Zara ba ta yarda da kowa a cikin gidanmu. Lokacin da Ishaq ya shiga sakandare, Zara an yaye ta. Komai nata Ishaq ne yake mata. Shi ne ya canja mata sunanta daga Zara Adam, ya mayar mata Zara Adam Ishaq. Tunda nake a rayuwa ban taɓa ganin soyayya da shaƙuwa irin ta Zara da Ishaq ba. Kai in taƙaice muku labari. Lokacin da Ishaq zai tafi jami'ar karatu, gaba ɗaya shi da Zara sai da suka kwanta a asibiti. A lokacin mun zata shaƙuwa ce, sai dai abin mamaki sam Zara ba ta kula samari. Duk da ta kammala karatunta na sakandare. Ko saurayi zuwa ya wajenta sai ta ce je ya tambayi Ishaq. Idan ya yi mashi to ita ma ya mata. Ishaq kam kullum cikin kushe samarin Zara yake. Kullum cewar shaɗaɗɗen gaye Zaran shi za ta aura. Dr. Rukayya ta numfasa ta ci gaba. Zara yarinya ce mai tarbiyya da tsoron Allah. Tana da matuƙar nutsuwa da kamala. Mahaddaciyar Alƙur'ani ce. Zara wankan tarwaɗa ce. Tana da yanayin girman jiki. Don duka sa'anninta za ka zata ta girme musu saboda jikinta mai saurin tofo ne. Sam magana bata damu Zara ba. Gwanar kwalliya da tsafta, gwanar iya kalailaye mutane da tattausan lafazi ce. Lokacin da na lura cewa Zara da Ishaq sun kamu da son junansu, sai na fi kowa murna don ina ganin Ishaq ya yi matar da har duniya ta naɗe ba zai yi kaico da ita ba. Saɓanin yayan shi da bai dace da macen kirki ba. Ishaq bai tafi karatu ba sai da baikon shi da Zara. Ko da yaushe suna manne a waya suna firar soyayya. A lokacin ita ma ta koma makaranta tana karantar likita. A cewarta za ta gaje ni. Ishaq ya gama karatun shi da sakamako mai kyau. Ya dawo gida. Lokacin aka tsaida magana auren shi da Zara. Dangi kowa ya yi murna. Ta share hawaye ta ci gaba. Sai dai kash, ana saura kwana 3 bikin shi. Zara ta tashi da matsanancin ciwon mara cikin dare, wanda ya sanadiyyar ɗaukewar numfashinta. Duk da ƙoƙarin ceton ranta da muka yi, Allah ya amshi abar shi. A lokacin Ishaq hauka ne kawai bai yi ba, saboda zautuwa. Sai da ya kwashe sati guda bai san inda kanshi yake ba. Daga baya zama tamkar wanda ya rasa memory nashi. Da taimakon Allah da addu'a, Ishaq ya zama normal. Sai dai duk barkwancin Ishaq ya tafi. Ya zama tsakanin shi da mu gaisuwa kawai. Ya ci alwashin ba zai taɓa aure ba har ya koma ga mahaliccin shi, muddin bai samu kwatankwacin Zara ba. Ta ɗora da faɗin, babu tallan 'yan matan da ba a yi wa Ishaq ba, amma ya ce ina, shi fa angon Zara ne. Tausayin shi ya saka na zura mishi idanu har tsawon watanni 6. Da yake Allah ga Gafurur Rahimu ne, sai ya maido mana abin da muka rasa tsawon lokaci. Muke kwana tashi da kukan rashinta. Ta dakata tana nazarin fuskokin dattijan biyu, sai dai cikinsu babu wanda ya san inda zancenta ya dosa. Asali ma a nasu ganin, wannan matsala ce da ta dace ta sanar da waɗanda suka santa, ba wai su da ba su santa ba. To masu saurare, za mu dakata a nan.